Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Naci Na Ya Jawo Min, wanda Nana Bukar ta wallafa. A ɓangaren Hajiya Zulfa'u, duk takun da su Malam Bala Mai Carbi suke yi tare da bugun ƙirjinta suke yi. Tana a haka sai can ta ji magana a iska ana cewa, "Lokacin girbar abin da kika shuka yayi, Zulfa'u. Mu mun tafi, ƙarshen ki ya zo, ƙarshen ki ya zo, Hajiya." Ai tuni Hajiya Zulfa'u ta miƙe, jikinta na rawa, tana fuskantar ƙofar ɗakin kamar tana jiran wani abu. Su ma yaran nata suka miƙe lokaci guda ganin ta miƙe. Kamar jira ake maganar ta wuce, sai ga su Uncle Hassan da Umman Sa'ida sun shigo ɗakin da sallama. Ai tuni Hajiya Zulfa'u ta miƙe, jikinta na rawa, tana fuskantar ƙofar ɗakin kamar tana jiran wani abu. Su ma yaran nata suka miƙe. Lokaci guda ƙwayar idanun Hajiya Zulfa'u ta yi tozali da nasu Uncle Hassan tare da Umman Sa'ida, kamar da yanda suke zuwa mata a mafarki, hannunsu yana sarƙafe da na juna. Kallon kallo Hajiya Zulfa'u ta fara yi da su. Suna a haka Malam Bala Mai Carbi suka shigo cikin falon, kamar walƙiya wani haske daga idanun su Uncle Hassan da Umman Sa'ida ya fito a tare. Kai tsaye sai cikin idanun Hajiya Zulfa'u. Ainan take ta fara haushin kare tare da magana lokaci guda. "Ni na yi wa Maimuna farraƙu da yaranta." Bata ƙarasa maganar ba jikinta ya fara jijjiga. Fatar bakinta a hankali tana sauyawa daga fresh zuwa na tsofaffi. Duk fatar ta yamutse irin na tsofaffin nan dai masu shekaru da yawa. Gashin kanta ya canja daga baki sadak zuwa fari fat. Idanunta sun shige ciki. A da a tsaye take kyam, amma yanzu ta duka ƙasa. In taƙaice muku da Hajiya Zulfa'u da kuka sani, yar gayu yar kwalisa, ta koma tsohuwa tukub. Hatta gashin girarta ya koma fari. Sil tana nan tana haushin karnuka. Karnukan ma masu babban murya, har ɗaga wuya take yi tana irin kukansu. Har da gurnanin karnuka Hajiya Zulfa'u take, babu ji babu gani. Ɗakin kaurewa yayi da salati da salallami. Abin al'ajabi baya karewa a duniya. Yau ga Hajiya Zulfa'u mai ji da kuɗi da gayu ta koma kukan karnuka. Kowa ya kasa zama yana kallon abin al'ajabi. Yaran Hajiya Zulfa'u sai kuka suke yi, suna mamakin yadda uwarsu ta koma lokaci guda. Cikin muryar kuka babbar diyar Hajiya Zulfa'u, wato Hajiya Amina, ta ce, "Su waye ku? Me muka yi muku? Me kuka yi wa uwar mu haka?" Babu wanda ya bata amsa, sai ma umarnin da Malam Mai Carbi ya ba su da su zazzauna. Babu musu kowa ya samu wuri ya zauna tare da mamakin wannan al'amari. Malam Bala Mai Carbi ƙara umartar yaran Hajiya Zulfa'u yayi da cewa, "Ku zauna a yi magana, domin idan kuna tsaye ba fahimtar komai za ku yi ba. Wannan azzalumar uwar taku da kanta za ta yi muku bayani, ba mu ba. Don haka ku sha kuruminku, in dai bayani ne za ku ji shi dalla-dalla daga bakin uwarku." Haka suka samu wuri suka zazzauna kamar waɗanda ƙwai ya fashewa a ciki, sai faman sharar ƙwalla suke yi saboda ba san hajiyarsu da zalunci ba sai ma alkhairi. Hajiya Zulfa'u kenan, kura mai lulluɓe da fatar akuya, wajen Musa a ciki Fir'auna. Hajiya Zulfa'u kaɗai aka bari a tsaye tana ta faman haushin karnuka iri-iri, har ma da kalar haushin karnukan ƙasan waje babu wanda ba ta yi. Malam Bala Mai Carbi ya san ba magana Hajiya Zulfa'u za ta yi ba, musamman a wannan yanayi da take ciki. Dole sai ya watsa mata ruwan addu'a kafin bakin ya buɗe ta yi magana tare da fallasa asirinta da kanta. Cewa yayi a ɗebo masa ruwa a kofi ƙarami. Babu musu, jiki na rawa mai aikin Hajiya Zulfa'u ta je kicin ta ɗebo masa ruwan a ɗan ƙaramin kofi. Karɓa yayi tare da tofi a cikin ruwan, ya guntsi ruwan a bakinsa tare da furza sa a jikin Hajiya Zulfa'u. Ai kanka ce me Hajiya Zulfa'u ta saki wata razananniyar ƙara wadda har ma'aikatan wajen sai da suka ji. Dukawa ta yi kamar kare, tana karkaɗa duwawunta kamar yadda kare ke karkaɗa bindinsa. Cikin wata iriyar murya Hajiya Zulfa'u ta fara magana. Sil tana duken nan ta ce, "Sunana Hajiya Zulfa'u Yusufa, ni 'yar asalin jihar Nijar ce, amma muna zaune a Najeriya saboda a nan babanmu yake kasuwancinsa. Na taso da mugun kishi, bana haɗa komai da wani, ko kayan sallah ba a min iri ɗaya da 'yan uwana. Komai na fi son nawa ne ni kaɗai. Haka na taso a gidanmu da wannan hali. Mamata tana yawan yi min faɗa akan na rage mugun kishi, amma ina girma kishin nawa ma ƙaruwa yake yi. Na auri Alhaji Sani Mai Gado saboda dukiyarsa, ba wai dan ina son sa ba. Na haifi 'yata ta farko Amina, sai Alhaji Sani ya bijiro min da zai ƙara aure. Hankalina ya kai ƙololuwar tashi, domin ina tsoron kar wacce zai auro ta zo ta yi ta haihuwar maza ta fi ni samun gado, saboda Alhaji Sani yana da kuɗi sosai, ga kadarori a cikin Najeriya da wajenta. Na tada hankalina akan bana son ya yi min kishiya, amma ya ƙi jina. Haka aka kawo ta gidansa. Ni kuma na rantse ba zan zauna da ita ba, ko me zan yi sai na yi don ta fita ta bar gidana. Maimuna ta shigo gidan da kafar dama, babu daɗewa sai ga Maimuna da ciki. Nan ma hankalina ya ƙara tashi saboda na ga makircin baya ci. Dole na tuntuɓi wata ƙawata akan samun mafita, saboda na san ko na faɗa wa mamata ba saurare na za ta yi ba. Hasali ma faɗa za ta rufe ni da shi. Babu musu ta kai ni wurin wani boka a garin Zaria. Na sanar masa da ina son cikin Maimuna ya zube, amma sai ce min yayi sai ta haife cikin dole. Fushi na yi muka dawo gida. Haka ne ta bin bokaye da malamai saboda cikin ya zube, amma maganar ɗaya ce akan sai ta haifi cikin nan fa. Haƙuri na yi har ta samu.
Sauka ta haifi 'yan biyunta maza. Wayyo Allah, tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Na shiga cikin kunci da damuwa a wannan ranar, amma sai ƙawata ta ce kar in nuna damuwata a fili, in dinga janta a jiki tare da yaran nata suma. Haka nake jansa a jiki ba don raina yana so ba. Haka muka kasance har wajen shekaru 3 ina nuna musu soyayyar ƙarya. Ni kuma a lokacin na haifi ɗiyata ta biyu, wato Jamila. A lokacin muka sake neman wani sabon boka don ya yi mana aiki a kanta. Mun ci sa'a kuwa domin aikin yayi, saboda a ranar da na dawo a ranar yaran suka mutu. Ban sani ba ashe tana da wani cikin. Shi ma haka muka yi ta ƙulla-ƙulla ni da ƙawata akan yadda zai bare, amma haƙar mu bata cimma ruwa ba. Ta haife cikin nan su ma 'yan biyu, amma mace da namiji. Raina yayi ƙololuwar tashi. Gashi Maimuna ta daina yarda da ni, komai na bata bata karɓa. Haka tafiya ta yi tafiya, Maimuna ta ƙara samun wani cikin. Ni ma a lokacin ina da yara uku amma mata. Dalilin haka yasa na ba zamani da aminiyata domin ganin bayanta, tunda ni ba da ɗa namiji sai ita. Gashi Alhaji Sani ya ƙwallafa rai ga yaran nan nawa kuma ko oho. Wani boka da muka samu ne ya ce shi ba zai iya aikin ba, amma akwai gagara badau boka Burumbuɗu, yana da sharaɗa, idan zan iya bin sharaɗan nasa to aikinsa fa kamar an yi an gama ne, domin aikinsa kamar yankan wuƙa ne. Sannan ba ko da yaushe yake bayyana ba, sai ya ɗauki shekaru aro aro. Idan na amince zai haɗa ni da shi. Ban tsaya tunani ba, na ce masa na aminta a haɗa ni da shi idan har buƙata ta za ta biya. Ƙawata ta so ta yi min gargaɗi akan na fara shawara tukunna, tunda an ce hatsabibin boka ne, ba kowane irin boka ba ne. Share maganar ta na yi tare da sakawa a kwandon shara, saboda ni a lokacin idanuwa na da sun riga da sun rufe, bana ji bana gani, bana iya bambance mai kyau da marar kyau, bana iya gane mai illa da marar illa. Ni dai idan za a biya min buƙata ta to na ji na gani, babu gudu babu ja da baya, a shirye nake. Haka wannan bokan ya bani abubuwan da zai sada ni da boka Burumbuɗu, tare da ce min sai sala sainin dare zan kira shi, kuma na tabbatar ɗakin da duhu. Duk inda zan yi amfani wurin kiransa sai da wannan bokan ya sanar min. Haka muka taho gida kamar yadda wannan boka ya umarce ni na yi a sala sainin dare, haka na tashi na yi kamar walƙiya, sai ga boka Burumbuɗu ya bayyana a gare ni cikin siffa mara kyawun gani. Hakika na yi matuƙar razana da ganin mummunar halittarsa, sai kuma daga baya hankali na ya dawo jikina tare da miƙa masa buƙatuna akan ina so ya raba Alhaji Sani da Maimuna rabuwa ta har abada, har da yaran su ma ya haɗa da su, sannan cikin jikinta shi ma ya haɗa da shi. Komai na sanar masa, shi kuma ya amsa min da in har zan bi sharuɗansa to aiki na fa kamar an yi an gama ne. Ni kuma ba tare da na ji sharuɗan nasa ba na amince. Cikin muryarsa mai ƙaraji ya fara karanto min sharuɗan nasa: banda sallah, banda amsa sallama, sannan duk shekara zan dinga sadakar karnuka guda 50. Ban damu ba tunda buƙata ta za ta biya, nace da shi na ji na gani. Ya ƙara da cewa zai dawo bayan shekaru 43 a gare ni. Nan ma ban musa masa ba. Sannan na ƙara neman wata buƙata akan bana so na tsufa kwata-kwata, nan ma ya ce min an yi an gama. Su dai a cika sharuɗa, nace masa na aminta, sai kawai ya ɓace. Ashe Alhaji Sani ya ji wasu daga cikin tattaunawa ta da boka Burumbuɗu. Hankali na ya tashi sosai. Neman yadda zan hallaka Alhaji Sani na koma ina tunanin yi da daddare. Ban rintsa ba sai da na samo wa kaina mafita akan na saka masa guba wacce take cin mutum a hankali ba tare da an san da gubar ba. Da safe na nemo ta tare da saka masa abincinsa. Kamar wasa Alhaji Sani ya fara ciwo, ita kuma Maimuna da yaranta aka neme su ƙasa ko sama aka rasa. Haka Alhaji Sani shi ma bai daɗe ba ya ce gagarin ku nan. Haka na fara cin dukiyar Alhaji Sani, duk da kaso mafi rinjaye na dukiyar tasa na rasa inda suke, amma kuma ban damu ba tunda akwai sauran dukiyarsa a hannuna. Ƴan uwansa ma duk na yi musu farraƙo ta hanyar boka Burumbuɗu, su ma ban sake ganin su ba. Kamar jira ake ta gama ba da tarihinta ta koma haushin karnuka. Ɗaiɗaiku ne a cikin ɗakin waɗanda ba su zub da ƙwalla ba. Dama yaron nata tun kafin ta ba da tarihin kuka suke yi, gashi kuma yanzu sun ji komai. Idan na ce komai to fa komai nake nufi. Dukan abin da ta ɓoye gashi yanzu ta tona asirin da kanta. Kuka suke yi sosai. Su Uncle Hassan da Umman Sa'ida ba a magana domin tarihin ya shige su sosai. Ashe wannan azzalumar matar ita ce ta yi sanadin mutuwar mahaifinsu, ba ma mahaifiyarsu kaɗai ba. Wannan wace irin mace ce mara imani, duk dan saboda ta ci dukiya ta hallakar da ahali masu yawa. Malam Bala Mai Carbi ne ya ce alhamdulillahi ala kulli halin. Yanzu dai komai ya zo ƙarshe. Don haka a ɗauke ta daga nan wurin saboda za mu yi magana mai muhimmanci. Kar ta cika mana kunne da kukan karnuka babu daɗin ji. Wayannan amintattun almajiran na Malam Mai Carbi ne da mai babban gida su ne suka ɗauke ta tare da kukan karnuka iri-iri. Mai aikin ce ta nuna musu wani ɗaki inda za a saka ta. Har cikin ɗakin suka sanya ta, za su fito sai ita ma ta fara rarrafe kamar za ta fito. Suka yi sauran kulle ta da mukulli suka fito cikin falon. Bayan sun dawo ne Malam Bala Mai Carbi ya fara wa'azi mai ratsa zuciya daga bayyana cewa to yan uwa musulmai, kun ga dai ƙarshen zalunci da makirci ko? Ita duniyar nan ba matabbata ba ce. Duk yanda ka kai ga kuɗi, ɗaukaka, izza, mulki, dukiya, wata rana ba kai ba ne. Yanzu al'amarin Zulfa'u bai ishi mutum ishara ba, ta yi zalunci iri-iri, a tunaninta ƙarshen ta ba.
Zai zo ba. To amma yanzu fa akwai abin da ya kai ƙasƙanci tare da tozarci a ce mutum ɗan adam ya koma kukan wata halitta, halittar ma wacce mala'ikun rahama ba sa shiga gidan da akwai ta. Yanzu duk saboda abin duniya da ɗaukaka ta aikata wannan aika-aikar. To wa gari yawa ya a yanzu? Gashi su waɗanda ta so a hallakar da su, Allah ya yi nasa nufin a kansu. Gashi sun dawo cikin gidan mahaifinsu, sannan da izinin mai sama sun kawo ƙarshen ta. A gaskiya wannan babbar ishara ce a gare mu. Allah ya tsare mana imanin mu, ka sa mu fi ƙarfin zukatan mu baki ɗaya. Haka yayi ta yi musu wa'azi, yawancinsu sai kuka suke yi, musamman yaran Hajiya Zulfa'u. Ita kuwa tana can cikin ɗaki tana faman haushin karnuka, babu daɗin ji babu daɗin gani. Sai a sannan ne tsoho mai ran ƙarfe Baba Garba ya fara magana da cewa, to alhamdulillah, dukkan abin da yayi farko zai yi ƙarshe. Yanzu dai ga ishara Allah maɗaukakin sarki ya saukar mana akan Zulfa'u. Bayan haka, tunda Allah ya sa komai ya zo ƙarshe, to maganar gado zamu yi, saboda amini na Alhaji Sani ya yi dabarar kai kaso mafi rinjaye na dukiyarsa kotu. Kuma ni Hassan da mai babban gida mun je kotu domin tuntuɓar dukiyar kafin mu zo nan. Kuma alhamdulillah mun yi nasarar amso kadarorin baki ɗaya. Zuwa gobe kowa idan ya nutsu za a raba dukiyar ga dukkan wanda ya halatta. Kasancewar ba wasu 'yan uwa Alhaji Sani yake da su ba tun a zamanin da, balle kuma a yanzu da ba mu san inda za mu same su ba, tunda Zulfa'u ta riga da ta yi masa farraƙo a tsakaninsu. Hajiya Amina ce ta fara magana tana kuka da cewa, don Allah ku yafe wa hajiyarmu, kuma gashi tun kan aje lahira ta fara girbar abin da ta shuka. Na roƙe ku don Allah ku yafe mata. Hannu bibbiyu take roƙon su Uncle Hassan da Umman Sa'ida, su ma sauran yaran roƙon su suke yi. Duk da sun ji zafin abubuwan da ta yi wa iyayensu, haka suka daure suka yafe mata. Godiya kwando kwando sun sha a wurin su Hajiya Amina, haka taro ya tashi. Girki su Hajiya Amina suka ɗora saboda baƙi, har da su Momin Sadam da Umman Sa'ida suka taya su girkin, suka yi nan da nan suka gama, babu ɓata lokaci. Kasancewar gidan babba ne sosai, akwai wadatattun ɗakuna. A yamci ɗakunan su Uncle Hassan da sauran mazan suka yada zango. Abinci ma a can aka kai musu. Haka suka ci suka sha hankali kwance, duk da yaran Hajiya Zulfa'u har yanzu akwai damuwa a cikin ransu, amma haka suka baje ana ta hira da su. Ita kuwa uwar gayya Hajiya Zulfa'u tana can tana fama da haushin karnuka babu daɗin ji, sai bubbuga ƙofar take yi tana haushi. Kuma ko da mai aikinta ta kai mata abinci tare da autarta Momin Fadila, ai da gudu suka dawo cikin falon suna ihu, kasancewar ba su kulle ƙofar ba saboda tsoron da ya cika su. Ita ma biyo su ta yi tana rarrafe kamar kare tana musu haushi. Ai nan da nan aka cicciɓe ta zuwa cikin ɗaki tare da sanya makulli. Washe gari, kamar yadda Baba Garba ya faɗa, za a yi rabon gado. Hakan ce ta faru. Malam Bala mai carbi ne ya yi rabon gadon tare da bin ƙa'idojin rabon gadon wanda ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Babu ƙarya, Alhaji Sani mai kuɗi ne sosai, domin kowanne ya tashi da dukiya mai tarin yawa. Umman Sa'ida sai washe baki ake yi. Yaran Hajiya Zulfa'u ma sun yi murna da wannan rabon gadon. Sannan su Uncle Hassan suka yi shirin komawa gida a ranar saboda masu uzurrurruka a cikinsu. Haka suka amshi lambar juna tare da alƙawarin ziyartar junansu. Shiga motoci suka yi tare da ƙara yin sallama, suka ɗunguma zuwa jihar Kebbi cike da nasara. Ko da suka iso Kebbi ana ta kiran sallar Isha'i. Su Momin Saddam da Umman Sa'ida suka wuce gidan su Momin Saddam. Sai sauran suka nufi family house. Sai zuwa gobe su Uncle Hassan da Malam Bala mai carbi za su wuto Kaduna. Tun a ranar Uncle Hassan ya fitar da kuɗi don gina masallatai da rijiyoyi domin ladan ya kai ga iyayensu. A can Kaduna a ɓangaren Sa'ida kuwa sun koma makaranta, semester na ƙarshe suke kuma shekara ta ƙarshe. Yanzu Sa'ida da motar take zuwa makaranta wanda Uncle Hassan ya siya mata bayan sun dawo daga Kebbi, saboda ba kullum Dr. Nabila take zuwa makaranta ba sai idan tana da lectures. Fara ce motar mai shiryan kyau, 'yar zamani ta manyan mata masu gata. A ranar ta zo da motar makaranta, kowa sai da ya ɗasa saboda haɗuwar motar. Squad ɗin su Maryam da ita Maryam ɗin kanta sai da suka ruɗe saboda sabuwar fitowa ce motar. Bakin ciki kamar ya kashe su, musamman Maryam da ƙawarta Rahama, cewa suka yi su ya dace su hau irin wannan motar ba wai Sa'ida ba. Bayan dawarsu daga Kebbi da wata ɗaya da sati ɗaya, Sadam ya shigo Kaduna domin ya ƙagara ya fallasa sirrin zuciyarsa ga Sa'ida ya huta. Duk da suna waya lokaci zuwa lokaci, amma ya ƙi bayyana mata soyayyarsa, ya bari sai ya zo Kaduna ido da ido sai ya sanar mata. Sadam yana wa Sa'ida wata irin soyayya mai tsayawa a zuciya. Har ji yake yi anya zai iya auren wata idan ba Sa'ida ba kuwa? Bai ma furta mata soyayyarsa ba, yana mata irin wannan muguwar soyayyar, ina kuma ga a ce ya furta mata. Shigowar yamma Sadam ya yi Kaduna, har wurin fakin motocin suka tsaya, sai aka buɗe masa ya fito tare da amsawa mai gadi wanda yake faman washe baki kamar gonar auduga, saboda duk lokacin da Sadam ya zo gidan sai ya masa kyautar kuɗi. Ilai kuwa yau ma ya masa kyautar kuɗi tare da shigewa cikin gidansu. Su ma bodyguards da Muktar suka wuce boys quarter don hutawa. Sa'ida na zaune a falo daga ita sai doguwar riga wacce ta ɗan kama ta kaɗan, ta ji sallamarsa ciki ciki kamar ba zai yi sallamar ba. Ji kake ras zuciyarta ta buga saboda jin muryar.
Wanda ya yi sallama. Ai da sauri ta tashi don ta sako hijabi saboda rigar jikinta. Kafin ta wuce ya shigo cikin falon. Kallon ta ya fara yi sama da ƙasa kamar ya samu talabishin, tare da ƙarasa shigowa cikin falon. Bata bari ya ƙarasa zama ba, ta ruga sama da gudu, shi kuma idanunsa ƙyar kanta. Murmushi yayi, sannan ya samu kujera two-seater ya zauna, ta ɗora ƙafarsa ɗaya akan kujera. Yana a haka sai ga Dr. Nabila ta sako ƙasa zuwa falon. Murmushi ta yi tare da cewa, "A'a, autan mom ne yau a gidan namu, yau ga wata sabon gani. Ko da yake na san ba wuri na ka zo ba wallahi." Ya ce, "Kai anti, to wurin wa na zo ni Sadam?" Ta ce, "Dan bariki, wato yawo da hankali na kake so ka yi ko? To ai na daɗe da gano ka, wurin Sa'ida ka zo ba wuri na ka zo ba." Murmushi Sadam ya yi, tabbas wurin sahibarsa ya zo. Can sai ya ce mata, "Baki ƙarya ba anti, wurin my darling star na zo." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni Nabila, yau na haɗu da yaron zamani. Sadam, baka ji kunyar idanuna ba kake kiran Sa'ida da darling star? O ni Nabila, yaushe Sadam ka zama haka? Ina ka ajiye muskilincin naka? Hannuwanta bisa kirjinta take wannan maganar. Shi kuma me zai yi in ba dariya ba, har da bubbuga kafa yana cewa, "Muskilanci kuma? Lallai ai ina muskilanci a ko ina, amma ban da wuri biyu, daga momi na sai Sa'ida, su kaɗai ne ba zan iya nuna musu muskilanci na ba." Tace, "Eh lallai Sadam, wato mu ka raina ko? Ai yayi maka kyau. Fatan dai ba soyayyar ƙarya zaka nuna wa Sa'ida ba, ka gudu ka barta, dan na san ku maza akwai yaudara." Yace, "Haba antina, ina bana haɗa taura biyu a bakina. Ki kwantar da hankalinki kawai, domin Sa'ida ita kaɗai ce a cikin zuciyar Sadam." "Masha Allah, na ji daɗin haka sosai. To tsaya ma, wai ka sanar mata da soyayyar taka ko ka kai kai kaɗai kake kiɗanka kake rawarka?" Yace, "Ai shine makasudin zuwa na Kaduna, dan in sanar mata abin da ke cikin zuciyar tawa. Dan Allah ki taya ni addu'a, Allah ya ɗora ni akan ta ta amince da soyayyata, saboda ina mutuwar santa anti. Har mamaki abin yake bani wallahi. Wai yau ni ne nake ma wata ƴa mace so irin na ko a mutu ko a yi rai. Wallahi abin yana matuƙar bani mamaki anti na." Tace, "Haka Allah yake yin sa ai, kar ka damu, insha Allah Sa'ida za ta so ka, sai dai ba irin yadda kake mutuwar santa ba fa." Yace, "Allah ya sa. No need ta so ni exactly yanda nake santa, amma dai at least ta amince da soyayyar tawa. Gradually zan koya mata yadda ake son nawa." Haka suka yi ta hira har wurin magariba, amma Sa'ida ta ki fitowa zuwa ƙasa. Sai faman kyalla ido Sadam yake ko zai ga fitowarta, amma ina, mutuniyar kunya take ji. Haka ya haƙura ya wuce masallaci, wanda ba shi ya dawo gidan ba sai bayan sallar isha'i. Ko da ya shigo falon, dama shi suke jira su ci abinci, dama haka al'adar gidan take. A tare a dining table ake cin abinci baki ɗaya. Ko da ya zauna a dining room, sai rarraba ido yake yi zai ga Sa'ida, amma bata fito ba. Bai daɗe da zama ba sai ga ta fito daga kicin tare da jug a hannunta. Ajiyewa ta yi akan table ɗin, sannan ta samu kujera ta zauna. A nitse suke cin abinci, baka jin motsin komai sai na cokula. Idanun Sadam ƙuri akan Sa'ida, duk ya biya cika ta da ido. Ita ko sai faman juya cokalin take yi tana yakutar abincin, saboda she feels uncomfortable idan ana kallonta. Gashi ya kafe ta da mayan idanuwansa. Kai, wannan mutumin idan maye ne, wallahi idan ya kama ka ka shiga uku. Dr. Nabila ce ta fara tashi, sai twins, Kausar ma tashi ta yi. Ganin ita kaɗai ya rage, sai ta yi saurin miƙewa tare tattara kayan za ta kai kicin. Shi ma tashin yayi yana cewa, "Bari in taimaka miki ko?" Ta ce, "A'a, kar ka damu, zan kwashe kayan." "Ta yaya ba zan damu ba? Ina ganin lifeline ɗina na aiki." Saurin juya idanuwanta ta yi tana kallon sa, shi kuma sai ya kashe mata ido ɗaya. Ƙirjinta ne ya buga, a zuciyarta tana cewa, "Wayyo Allah ni Sa'ida, wannan wani irin mutum ne haka?" Can ta ƙwalla wa Jamila mai aikin su kira, da sauri ta zo, ce mata ta yi ta kwashe kayan ta wanke su. Tattaro kayan Jamila ta yi tare da kai su kicin, ita kuma Jamila ta wuto falon. Shi ma Sadam bin bayan ta yayi zuwa falon kamar raƙumi da akala. Ko da suka zo falon ba su samu kowa ba. Ashe Dr. Nabila ta tattara yaranta zuwa sama saboda su ji daɗin tattaunawa. A one seater ta zauna, shi ma sai ya zauna kusa da kujerarta. Shiru suka yi na ɗan wani lokaci, sai can Sadam ya fara magana da cewa, "Sa'ida." Kallonsa ta yi ta dukar da kanta ƙasa, ya ci gaba da cewa, "Sa'ida, na zo ne da ƙoƙon barata a gare ki. Ina neman alfarma a gare ki Sa'ida. Zuciyata ke take so da muradi, da san ki nake kwana kuma da shi nake tashi Sa'ida. Shin Sa'ida, zaki iya aure na?" Kirjinta ne ya ba da wani irin sauti. Ta ɗago ido ta yi saurin kallonsa don tabbatar da maganar daga bakinsa take fitowa. Sassanyen murmushi ya sakar mata da cewa, "Ki so ni Sa'ida, ko da bai kai kwatankwacin san da nake miki ba. I love you with every bit of my heart. Ina miki san da ban taɓa yi ma wata ɗiya mace a duniya ba. Please Sa'ida, ki ce kina so na kuma zaki aure ni dan Allah." Saukowa ya daga saman kujerar haɗi da saka gwiwarsa guda biyu a ƙasa yana kallonta, tare da haɗe hannuwansa waje guda yana cewa, "Ni Sadam Dauda Gali mai nasara, na ɗauki alƙawari ba zan taɓa yaudarar ki ba ko kuma na daina son ki har ƙarshen rayuwata. Please Sa'ida, ki amince da soyayyata. Dan Allah ki ce zaki aure ni please." Mamaki ne cika Sa'ida, yau Sadam ne ke roƙonta akan ta amince da soyayyarsa kuma wai ta ce za ta aure shi. What the hell is going on? Sadam da kansa. Shiru ta yi ta ki ɗago kanta saboda jin abin ta yi bambarakwai. Babba da shi Haka? Katse mata tunani yayi da cewa, "Sa'ida, amsar ki nake jira fa." Shiru ta sake yi. To ita me za ta ce masa? Eh ko a'a? Idan ta ce a'a, tabbas ta yi ƙarya, domin ita ma tana jin wani abu a kansa tun ranar da ta fara ganin sa. Idan kuma ta ce eh, nan ma ta zubar da class ɗinta. Amma bari ta gani. Can kuma sai ta fara magana cikin sassanyar murya da cewa, "Ka bari in yi tunani a kai." Ba haka ya so ji ba, ya so ta ce, "Eh, ina son ka kuma zan aure ka." Gaskiya ba zai yarda wai sai ta yi tunani ba. Kallon ta yayi ya ce, "A gaskiya ba zan iya jira ki yi tunani ba, Sa'ida, in dai ba so kike ki je na a gadon asibiti ba." Zaro idanu ta yi waje jin abin da ya faɗa. Gyaɗa mata kai yayi, sannan ya ci gaba da cewa, "Eh, I mean it, Sa'ida, please just say it." Shiru ta yi, can sai ta ce, "Zan faɗa maka ta waya, amma a gaskiya I can't tell you face to face." Ya ce, "Fine, Allah ya sa na ji alkhairi. Yanzu tashi ki shiga ciki, dare yayi." Babu musu ta miƙe zuwa sama ba tare da ta juyo ba. Shi kuma sai binta yake da kallo har ta haura sama. Sai daga baya ya wuce masaukinsa. A daren ta sanar masa da ta amince da soyayyarsa, sannan kuma za ta aure shi. Daɗi kashe ni. Farin ciki iya farin ciki Sadam ya shiga. Sallar dare yayi tare da miƙa godiyarsa ga Allah da ya kaddara Sa'ida ta aminta da soyayyarsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.